Kasiral kaddi, mai yawan wahala, kalilan naumi, mai ƙarancin bacci, la sabra lahu anil jima, mutum ne ba iya haƙuri da saduwa da mace, yana da kamar sai zama hariji kenan. Wa alaihi, kuma a kansa yake dukufa, wa fihi dararun azimun, amma a wannan akwai cutuwa mai yawa. Fa in kana al-burudatu aksara, in kuma sanyin shi yafi yawa, kana akamadal launi, sai zama akamadal launi, kamar ya zama kamar kofi kofi haka. Awl yubusi fa a gabaran launi, in kuma dan shi baki wato bushin ne fi yawa, sai zama mutum ne wanda zai zama kura kura haka, wato mutum ne wanda koyaushe ka gan shi busu busu, ko zai wanka ya gama ya fito sai ga nan da nan yayi datti. A wustawaya, in suka daidai sai zama fara sasin launi kawai, sai zama dai wannan wankan tarwaɗar, wallahu alam. Al-mu'tadilu, sai kuma tsaka-tsaki, wanda shi kowanne Allah ya tarfa shi daidai, wannan bai fi wannan ba, wannan da sanyi da zafi da danshi da bushi daidai Allah ya haɗa su, ba wanda ya fi wani. To in an samu wannan, shine ce allazi ta da ladda ba'i'uhu, wanda ɗabi'an nan tasa guda huɗu suka yi daidai, shi yasa ya ambaci abin al'amzujatul khamsa, su ɗanye biyar. Ya faɗi wa'yancan da wanda da akwai shawara da jini da amai da majina, kowane wannan ne yafi kaza, wannan yafi kaza. To sai wanda kuma ya zama daidai, shi suka haɗu suka zama biyar kenan. Ya kunu zakiyal fahami, yakan zama mai kaifin fahimta, mutawassidul hay'ati, kira jikinsa kuma takan zama matsakaiciya, ba zai zama jika-jika ba kuma zai zama ramamme ba, kuma ba zai zama dogo can ba, ba zai kuma zama wato gajere ba. Fi jami'i umurihi, a cikin al'amuransa, wajen motsin jikinsa da abubuwansa da saduwa da iyali da kuma kowanne kadaran kada han yake yi. Wallahu a'lam. Qultu, ash-shaykh Abdullah ibn Fodi rahimahullah ya ce, fa jami'u ma marra min al-alamati, duk abin da ya gabata daga cikin alamomin da ya lissafa, inna ma huwa ala dariqil galibi, wato an faɗe shi ne a bisa tafarkin yawanci, bai ce dole haka yake ba. Wa qad yatakhalafu, akan samu isaba, saboda yana suna mana cewa mashi'atullahi al-mutlaqa, wannan sunnatullahi fil kauni kenan. Allah yana tsara abu ya bashi da alamar da jama'a za su gane, amma ko ba dole ba ne a gurin sai zama komai haka zai tafi, ba tilas a kansa, yana iya canja shi. Shine mashi'atullahi al-mutlaqa, ita mashiyar Allah a sake take, ba abin da yake mata kaidi. Shi yasa Ubangiji ya tashi dan yana mana sunnatullahi fil kauni, cewa duk inda za a haihu to sai an haɗu mace da namiji, in sun haɗu to a haihu. Wannan ita ce sunnar da Allah ya ajiye. Amma dai nuna masa mana shi a irin tsarinsa da ikonsa, wannan ba dole ba ne. Sai halicci Adamu ba uwa ba uba, nuna muku ni zan iya komai. Da ya tashi kuma daga kashin haƙarƙarin Adamu sai halicci Hauwa, sai da mai ta ba uwar, sai daga jikin namiji aka yi ta. Ana tafa ana tafa, da ya tashi wajen haihuwa Annabi Isa alaihi salam, kawai sai aka haife shi ba miji ba namiji. To dan ya nuna mana mashi'atullahi al-mutlaqa, shi duk abin da iso, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu kawai. To zaka ba wani abu da bai bai a gurin sa, amma yakan aje wani abu dan mu gane wajen mu'amalar mu ta mana sauƙi kawai. To shi sa da Shehu duk ya gama lissafi sai ya dada mu kan tauhidi, sai zai iya saba dan Allah babu dole a gurin sa, komai zai yi. To shi ma wannan ya kawo mana ne dan mu gane irin hikimar Allah a wajen halittarsa, da kuma yanda ya samar da mutane, da yanda kowanne ya faru ga irin yanda ake samun ɗan adam. To dai ya gaya mana ne a tsari irin na likitanci da sauransu, wanda idan mutum harkar likita zai ba da magani, wannan zai taimaka masa sanin yanda mutum yake da yanda halittarsa take, yanda ɗabi'unsa suke. Ko da magani zai masa ko wani abu zai ɗora shi a kai, ya san ta zai inda zai bullo masa. Ba irin yadda masu duba suke yi ba da tsubbu, su kalli irin wannan su dinga cewa wannan ma'i, wannan nari, auren da wane da wane ba zai yiwu ba. Wannan babu shi a shari'a ko ɗaya, ko ba don haka aka yi bayanin irin wayannan abun ba. Dan haka shi Shehu ya kawo mana shi akan kiwon lafiya. To daga wannan ne kuma nan gaba sai zai magana akan abinci, wanda zai nuna mana yadda abubuwa suke tafiya daki daki, har ya kai mu ga inda idan rashin lafiya ta kama mutum ya san daga ina take. Tunda an gaya mana amai ga mahallinsa, an gaya mana jini ga mahallinsa, majina ga mahallinta, an gaya mana shawara ga mahallinta. To a nan ne za ka gane kowace cuta ina ne tushenta, sannan ta yaya maganinta zai fito don a samu sauƙi. Shi sa ya ɗauko abin mu zama a cikin basira, Inda Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam kuma allamul insana ma lam ya'lam, kuma kowane lokaci yana ƙara buɗa masa yanda zai amfani kansa don ya ƙara tabbatar mana da shine rabbul alamina. A wancan lokaci mun karanta maganar abinci da yake shiga cikin ma'ida, uwar hanji. Idan ya shiga, dama an faɗi guraren da suke narka abinci tun daga baki. Yau da Allah ya saka a cikin bakin yana da aikace-aikace masu yawa wanda sun kai 10 wajen narka abincin tun daga baki, wajen mai da shi ya zama mai santsi, wajen magani, wajen ɗanɗano, wajen sanar da mutum wannan abincin yana kan daidai ko kuma ya lalace, duk a wannan yau ɗin bakin yake. Sannan kuma makogoro shi ma Ubangiji ya sa masa nasa, sannan a tafi zuwa uwar hanji. Ita kuma ta fi kowane matata ta man fetur ko ta me ɗaukan zafi, illa Allah madaukin sarki da hikimarsa baya bari mutum ya ji wannan. Sannan kuma ita uwar hanji ɗin nan nama ce, kuma tana narka nama, ta narka komai, amma kuma ba ta narka kanta, saboda wata hikima da Ubangiji subhanahu ta'ala da yi, wanda malamai sun ce a jikinta akwai wata halitta ta majina wadda ta kai miliyan 35 a cikinta. Ita ce take kare wannan abin da zafin da narkewar da take da markaɗen da take yi, ba ta markaɗa kanta. Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa idan an samu wannan abincin ya markaɗu ya zama abin da ya zama, sai kuma ta tattara shi sai ta tura wa ƙaramin hanji, shi kuma ya ɗiga masa nasa ruwan. Idan ya ɗiga masa nasa ruwan shi ma ya tattara shi ya gama, to sannan kuma sai ya tura wa hanta, ita kuma sai ta karɓa ta ci gaba da nata aikin. To wayannan su ne wa'inda muka karanta ran nan cewa ita uwar hanji tana da wata tsaga daga ƙarƙashin ta, sai ta rufe ruɓuk. Idan ta rufe ruɓuk, idan ba a samu ruwa ba sai kishirwa ta damu mutum, in bai sha ruwa ba sai ya iya halaka. Idan an samu ruwan an sha kuma sai abincin ya tattara sai ya narke, sai kuma ta tura shi zuwa hanji ƙarami. Idan ta tura shi zuwa hanji ƙarami, an ce shi hanji ƙarami a ƙarƙashin uwar hanji ike daga ɓangaren hagu, sai ya narka wannan abincin narkawa ta biyu bayan ita uwar hanji ta narka. Sannan ko bayan haka shi wannan hanji yana da ƙofofi baki wanda ya haɗu da ita hanta. Ita kuma hanta, Shehu yana cewa lahamatun hamra alal yamin, wato wani nama ne jawur amma daga dama ike, min tahatil qalbi, daga ƙarƙashin zuciya. Ita zuciya guri ne kamar ziga jigi, saboda aiki take tana ta harba, ɗaukan zafi take. Da haka Ubangiji subhanahu ta'ala bai saka ta kusa da ƙwaƙwalwa ba, saboda idan tana wannan harba ƙwaƙwalwa ita kamar ɓangare, wato ita zuciya kamar ɓangaren masana'antu ne, ita kuma ƙwaƙwalwa gurin da ke buƙatar nutsuwa da shiru, don haka sai Allah ya nesanta su. Sannan kuma sai bai haɗa wato hanta ko uwar hanji da kuma inda zuciya take ba, saboda sai ta dinga tafasa ta, sai ya nesanta, sai ya saka wannan daga ƙirji sama-sama daga ɓangaren hagu. Sannan ita uwar hanji ya zo kuma ita hanta ya ta daga dama, sannan kuma a tsakanin su ya saka uwar hanji ya ta kamar zunguru, daga ƙarshe kuma ya ta kamar tukunya wanda za ta karɓi abincin da ake buƙata. Sannan kuma ya sa mata hanyoyi tun daga baki, maƙogoro, har zuwa inda za a tadda uwar hanji ɗin, da malamai suke cewa da ya yi ta gajeriya, daga ka zuba abinci kurin cikinta zai shiga, to da yunwa ta kama mutum in ta yi ƙarfi kurin sai a ga uwar hanji daga baki ta fito. To don haka Ubangiji da hikimar sa yi mata wannan, ya kuma saka mata wa'annan halittu daban-daban. To sannan Ubangiji subhanahu ta'ala da ya tashi sai ya yi hanta. Ita kuma hanta ita ce mafi ƙarfi a cikin jikin ɗan adam, wadda ina jin kusan har yanzu ba a taɓa dashen hanta ba, ana dashen kuma amma ban da ita. Ita kaɗai malamai sun ce tana aiki ya kai kala 70 ita hanta, daga wannan sai wannan, duk abin da aka zuba mata shine take karɓa. To shine a nan Shehu yake faɗa cewa idan aka zo ita wannan hanta tana cikin ƙarƙashin zuciya ne, fatadbahu salisan, sai ta narka abincin narkawa ta uku. Sannan bayan ta narka shi sai ya siru ma'an ahmara muktalifan ala arba'ati asnafin, sai ya zama wani irin ruwa ja wanda ya cancanja amma yana da dangogi guda huɗu. Sai ce al'awwalu, idan aka Allah ya tura wannan abun ya shiga cikin hanta, idan ta tafarfasa shi ta narka shi sai ya zama abu huɗu a cikinsa. Na farko akwai ragawa, wani kumfa safarawiya, Wanda yake mai ɗorawa ɗorawa, amma shine kumfan da ake kiransa shawara. Shi wannan kumfan in ya tashi sama ike haka, ba shi da nauyi, sai ya kumfa sama. Don haka khalaqallahu lahal mararata, sai Allah ya halicci matsarmama. Shi kuma huwa kisun, ita matsarmama wata jaka ce mu'taridun bainal kabidi wal ma'ida, wadda Allah ya saka ta tsakanin hanta da uwar hanji, amma ita tana sama da hanta, saboda abin da yake fita daga cikin hanta sama ike, ba shi da nauyi, sai Allah ya yi ta daga sama kurin, sai ta karɓa kayanta ta tsotse shi kawai. To bayan wannan sai ya ce lahu muttasilun bil kabidi, wato yana saƙe, yana da dangantaka mai ƙarfi a nanike ke jikin hanta. Tamtassu minha hazihi ragawa, wannan matsarmama ita ce take tsotse wannan kumfan. Wata taba'uha fi auqatin ilal ma'ida, sannan kuma a wani lokacin sai kuma ta tura wa uwar hanji, in ta tsotse zai ta tura wa uwar hanji. Yu'inuha bi kasaratil hararati, wannan ruwan shine yake taimakon uwar hanji da tsananin zafin da take iya narka abincin da take narkawa. Asani, abu na biyu daga cikin abinci wanda in hanta ta narka yake zama shine fadlatu damin, wato a samu wani rara ko kuma ɗan diddiga ta jini, shi kuma nauyi ne da shi, sai ya kwanta kamar yadda zaka zuba wani abu ya diddiga a cikin ruwa ya koma ƙasa ya kwanta, to shi kuma haka yake saudawiya, shi kuma baƙi ne. Saboda haka lahaddi halu, Allah ya tanadar mata saifa, ita kuma sai ta zama daga ƙasan hanta, saboda ƙasa ike yi kawai yana sai ta zuƙe kayanta, wanda yake sama sai Allah ya ɗora shi a sama sai ya ja kayansa, wanda yake ƙasa sai aka yi shi daga ƙasa ya zuƙe abinsa. Wa huwa jawhun laha salasatu afwahin, ita ɗihali ɗin nan saifa wani abu ne jaka-jaka, yana da baki guda uku Allah ya halitta. Ahaduha, ɗaya daga cikin bakin ilal kabidi, ya tafi zuwa hanta. Dama ita hanta tana da abin kinsa babul kabidi, ƙofar hanta. Tamussu min ha hazihi fadla, ita shi wannan bakin da ita fi zuwa ita hanta sai ya tsotse na ita ihal din ita saifa, sai ya tsotse wannan ragowar na jini wanda ya kwanta. Wacce da fa'o min ha ashiya ila ma'ida, sai kuma ya tura wani daga cikin wannan da ta tsotse din ita saifa, sai ta tura wa uwar hanji, shi kuma zai taimake ta wajen jin sha'awar abinci. Falfan wasani, baki na biyu na ita wannan uwar, ita wannan saifa din, shi kuma abin da yake inu ha bi humudatin, sai ya taimaki ita uwar hanji bi humuda, da abin da ake kinsa acid, wato wani sinadari, humuda kenan, acid. Shi yasa muke cewa afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan, shine ma'un himudi, wato ruwa na acid. Ita wannan sai fa sai ta tura ta bakinta na biyu, sai ta tura wa uwar hanji, in ta tsotse jinin sai ta wannan ruwan da ya baki na amai din wanda yake mai tarab tarab ya tare ya ƙasa, in ta tsotse shi ɗaya sai ta tura wa uwar hanji wanda zai bata wani aiki na daban. Baki na biyu kuma sai sake tura uwar hanji, amma acid din zai tura mata, abin da zai taimake ta da shi shine ala jawdatul hadimi, da shi take iya narka abinci wato narkuwa ta sosai, narku yanda ake buƙata, wannan ruwan ne. Walfan salis, baki na uku kuma muttasilin bil burmi, shi kuma ya sadu da burmi, wato babban hanji. Shi kuma idan ta tura a wata mahaɗa ce tsakanin uwar hanji da hanji ɗin da kuma ita hanta, idan ta tafa ta tura wa hanji ƙarami, shi kuma sai ya tura babban hanji. Idan ya tura babban hanji shine ya dafa'u ilaihi ma baqi min hazihi al-fadla fa yanzilu ma al-ga'idi, duk abin da ya ragowar mara kyau din sai ya tura shi, shine babban hanji. In mutum ya tsuguna zai bayan gari shikenan sai ya fita ga baki ɗaya. Haka Ubangiji ya tsara wa saifa ƙofofi guda uku wata ke haɗe da zuciya da hanta, ta zuƙe wani ruwan ta ba wa uwar hanji, sannan ta zuƙe wani ruwan ta ba ta yana zai narka abinci, sannan ta zuƙe marar amfani shi kuma sai ta tura shi uwar, sai ta tura shi gurin hanji, yanda idan mutum tashi yin bayan gari shikenan sai ya fita. Wannan a ɓangare ɗaya kenan. Sai ce a salisu, wato a cikin ɓangare na biyu kenan, ya faɗi cewa akwai ragawa wacce take ta shawara, akwai kuma fadlatu damin wanda yake ragowa ne na jini wanda yake zama tarab-tarab mai kauri wanda yake fita.
To sai ce na uku kuma shine fadalatun ma'iyya, shine rara ta ruwa. Khalaqallahu lahal kula, sai Allah ya halittar masa alkula koda, ya musu min alkabidi, ita koda sai ta tsotse ruwan daga cikin hanta. Wato yanda abin yake, idan hanji, uwar hanji ta gama narka abinci ya narku a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala da hikimarsa, wannan abincin bai gama narkuwa ba, wanda babu abin da zai iya narka shi kamar haka a duniya. To sai kuma ta tura wa hanji ƙarami, shi kuma ya karɓa sai ya sake ɗiga masa nasa ruwan, sai sake narka shi. Idan ya narka shi, to shine ake samun wato sukari mai ninki biyu da sukari mai falan ɗaya da vitamin C da vitamin B da vitamin Y, duka vitamin A, duk sai ta gama da shi. To in ya gama wannan sai kuma ya turo wa hanta. Ita kuma hanta in ta karɓa, ita ce za ta yi aikin tafasa shi. Ita kuma Allah ya sa tana da wata shabaka guda uku, shabakan nan kamar koma take. Idan ta narka shi, ita kuma ta haɗa shi, sai ta fitar da jiki abin da jikin mutum yake so na ƙarfe, iron, sai ta ware shi, vitamin iri-iri sai ta ware shi, ruwan da yake da buƙata sai ta ware shi, komai da komai. Shikenan in ta gama wannan, to kuma sai ta tattara, ta san cewa ɗan adam jikinsa yana da buƙatar jini a wani lokaci, lokacin da larurar ƙarancin jini za ta same shi, sai ta taskance wani jinin ta ajiye saboda larurar ƙarancin jini. Watakila kafin a nemo jinin da za a ƙara masa, in ba wannan sai ya mutu, sai ta ajiye. Lokacin da wata musifa ta samu mutum, jininsa ya ƙare, kafin a zo a ƙara masa, ita zai ta dinga turo wanda zai rayu. Haka Ubangiji ya tsara wa hanta subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai sake tsara mata cewa jini kututun da yake da shi, ita ce take auna shi, take tura wa zuciya. Sannan kuma na uku, tafiyar da jinin ike a jikin ɗan adam da zuciya take kaiwa, ita dai hantar ita ce take saisaita shi kar ya hau da yawa, kar kuma ya ƙasa. Sannan bayan wannan kuma ita ce take dama jinin, tun jinin yana gurɓataccen sai ita ce take zama shi. Akwai abin da suke yin sa tashin, akwai abin da suke sa muyu'a. To tashin shine jinin ya zama mai kauri, muyu'a kuma shine ya tsinke, kamar yadda mai dama koko take ko mai dama kunu. Idan ta yi rashin sa'a sai ta yi shi ya tsinke, idan ta yi rashin sa'a sai ta yi shi yake tuburbur, in ta yi shi ya zama daidai to shine kunun da kowa zai sha. To haka hanta take wa jini, shine amaliyatul muyu'ati wa tashin, shine ittizam, sai ta daidaita jinin sai ya zama daidai yadda zai shiga cikin kowace irin gaba da kowace irin jijiya ta jikin ɗan adam ikewaya. Sannan kuma ita ce mazaunin kastam, ba ta barin bako ya shiga. Duk abin da ya shigo cikin abinci ya shiga ta nan, in ya shigo cikin ta za ta gane shi, sai ta tattara shi, sai ta mayarwa da hanji, shi kuma sai mayarwa da babban hanji, shi ke sai mutum ya kasa yadda shi. Sannan wa'yansu cikin halittun in ta bata ga yadda da su ba, ita take bin su ta kame, sai ta ɗaɗɗaure su. In ta ga halayensu ya gyaru ba za su cuci ɗan adam ba, wallahi sai kuma ta sake su. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara ta ita hanta. Ita ce tana da aiki ya kai kala 70 inda malamai su faɗa a jikin ɗan adam. Kai baka san tana wannan ba, bata isa kuma ta saba ba, tunda haka ya ce mata ta yi. Shi za ki ta sabbihi sama rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wannan shine qaddara fahada, ya tsara komai kuma ya shiryar da shi kan yadda zai aiki tun daga ran da ya wana shi shikenan kowanne haka zai tafi, ba wanda zai fasa wannan abin, sai dai mu da suke wa aikin mu ne muke da ikon da za mu, Allah zai ce mu gabar, mu ce masa ba za mu yi ba, ya ce mu yamma mu ce ba za mu yi, ce kar ku yi kaza mu ce sai mun yi, ya ce ku yi kaza mu ce ba za mu yi ba. Amma duk halitta ke jikin mu ita ba ta saba masa, sai dai mu masu halittar da suke wa wannan hidimar to mu muke saba masa abin da muga dama muke wa subhanahu wa ta'ala. To da yake halimu ne sai ya ƙyale mu, sai ya rufa mana asiri, wanda in ya tona asiri ba mahalukin da zai zauna da mu. Sannan kuma sai ya kau da kai, ce da rana ya buɗe ƙofarsa, duk wanda ya saba masa da daddare ya tuba sai ya karɓa, da daddare kuma wanda ya saba da rana sai ya buɗe ƙofa, sai ce wanda ya saba da daddare ya tuba ya zo ya karɓa, in ya tuba sai ya karɓa. Sannan in aka tuba din sai ya murna fiye da mutumin da yake cikin sahara inda makwarwar ruwa ta fi zinare, dabbarsa da kayan ruwansa ta ɓata, yana jiran mutuwa kuma Allah ya dawo da ita. Yadda yake murna da wato mutumin ya saba masa ito ba ya fi haka. To haka duk karamcin Allah subhanahu wa ta'ala yake. To haka muke ce kullum abincin da muka ci haka ake masa. Ubangiji ya sassaka waɗannan halittu. Ita wannan hanta da take wannan aikin sai in ta tafasa shi din to sai ya kumfa, Sai kumfa na ɗaya yawo sama, shine ɗorawa ɗoro, shine shawara. In aka bar shi a ranar shawara sai ta kashe mutum. To sai Ubangiji ya halicci matsarmama daga sama, sai ta zuƙe shi kawai, sai kuma ta sake tura wa uwar hanji inda zai mata amfani. Ɗaya kuma kumfan sai ya ƙasa ya diddiga, ragowar jini ne. In ya ƙasa shi kuma in aka bar shi a ranar kuturta za ta yaɓe mutum gaba ɗaya, ba inda za a samu saka tsinki a jikin saboda kuturta. Ita kuma ihala sai ta janye, ita kuma ta janye sai Allah ya mata baki guda uku. Ɗaya sai ta tura wa uwar hanji akan yanda zai zama mutum yana jin sha'awar abinci, ɗaya kuma sai ta ɗiga mata yanda za ta samu damar ɗaukan zafi, ta zama da duk abin da aka zuba mata na abinci ta narka shi yanda ake buƙata. Ɗaya kuma sai ta turo shi inda ta ga ba shi da amfani, sai koma cikin hanji, shi ko sai ƙaramin hanji sai tura babban hanji. Da mutum ya tashi yin bayan gari sai fidda shi. Wani lokacin mutum ya ci wani abu, in ya tsuguna bayan gari sai gan shi karara, so da ba shi da amfani, hanta ta ture shi ko kuma ta gama da shi, ita wannan saifa ta janye shi ta tura. To sannan kuma ita hanta cikin jini ne, wato jijiyo ne da ita mutsi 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 mutsi. To wannan jinin da take mai da abincin ya zama jini, to shi kuma jiki baya buƙatar wato wani abu sai jinin. To don haka kuma jinin a cikin wannan hantar ba zai iya tafiya ba saboda gurɓatacce ne, an riga an gama dama shi, ba a tafi da shi inda za a tsinka shi ba, to ba zai iya yawo a ciki ba. Sai Allah ya saka shi cikin pipe, shi ko pipe din shine ruwa, sai saka jinin tsakanin a cikin ruwa, ga jinin amma ruwa ne pipe ɗinsa, saboda haka haɗe suke tafiya, shi ke iya tafi da shi cikin wannan jijiyar. To idan ya fitar ga cikin jijiyar a lokacin kuma in ya tafi inda zai je jikin zuciya, ita kuma ta karɓe shi ta kai wa huhu, shi kuma huhu ya tsinka shi zuba masa iskar gas, ya juye ya zama ɗaƙa, wato zama energy wanda zai juye jikin ɗan adam. A lokacin baya buƙatar ruwa. Saboda haka sai Ubangiji ya halicci ƙoda, ita kuma sai ta tare jinin, sai ta zuƙe wannan ruwan a lokacin da ba a buƙatar sa. Shi kuma inda zai wuce ɗin nan ko ba sai ya shiga cikin pipe ɗin ruwa ba, pipe ɗin da aka tsara aurida ce, ita za ta iya ɗaukan sa aka sai tafi aurida sai ta fitan. To wannan ruwan da ta tsuke shi ita hanta a ita koda, shi kuma yana da abu guda biyu. Akwai wani daga cikin ruwan sai ta tsotsa, shi ne za ta samu kitse wanda za ta rayu, ragowar kuma sai ta tura wa mafitsara, shi kenan mutum ya tsuguna sai fitar da shi. Kullum abin da muke haka Ubangiji yake mana subhanahu wataala, ya halicci shine wallazi qaddara fahda, ya halitta kuma ya shiryar da halittar ga yanda yake so ta kuma haka take tafiya. Al-kabir al-muta'al. Subhanallah. Yace to shine ya ce al-fadlatu as-salisa fadlatun ma'iya khalaqallahu lahal kula, shine rara ta ruwa da Ubangiji ya halitta mata matsarmama, ya tarfalitta mata koda, ya musu haminal kabidi, dai tsotse ruwan daga cikin hanta, fa yakunu minha madatu shamil kula, a nan ne ake samun sinadarin kitsan koda din. Wal baqi yanzu ila al masana, sauran kuma sai koma masana shine mafitsara. Fata dafa'uhu dabi'atu bawlan, sai kuma ɗabi'ar ɗan adam sai ta turo shi ya zama bawali. Arrabi'u, abu na huɗu, in hanta ta tafasa abincin da ya shiga, shine alkhalisu min zalika, tatacce daga ciki. Dama in ta fitar da wayannan wato wannan shawarar da wannan aman da kuma wannan ruwan, to sai fa kuma tsuran abin da ake buƙata jikin ɗan adam ɗin shine alkhalis, wa huwa al-giza'u, shine tsuran abincin. Ya dukulu fi irqin kabirin, sai ya shiga cikin wata jijiya mai girma min a alal kabidi, wacce take saman daga saman ita hanta din. Yamtas ko ya musu zalikal khalis qalilan qalilan, ita wannan jijiyar babba ita ce za ta dinga tsotsar wannan tataccen abincin kaɗan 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 kaɗan, sun mayan ƙashin irƙaini, sannan kuma in ya sama sai ya rabu ya zama kuma jijiya guda biyu, ahaduhuma yas'adu ila a'alil badani, ɗaya jijiyar ta yi sama ila a'alil badani zuwa maɗaukakin jiki ya zuwa ƙwaƙwalwa. Sannan wayan farishu irqan kabiran ko kasiran, sannan kuma sai ya buɗe zama jijiyoyi masu yawa, kibaran au shigaran, manya-manya ko ƙanana. Wasani ya habidu ila asfali, sanabi kuma jijiyar sai ta komo ƙasa, kazalika yanshuru kullu irqin, sai kowace jijiya kuma sai ta fantsama bi qisdihi ko a cikin rabe-rabensa, fa yakunu ko fa yasiru min zalika madatul lahmi wa dami, Sai kuma fa yakunu min zalika maddatul lahmi wad dami, sai kuma sinadarin jini da na nama shi kuma sai ya zama a wannan. Kama yadda abin yake in ya fita jijiyar da yake shiga da yake tafan tsama din, wato in ya fita wannan koda ta tsotse jinin, ta tsotse ruwan, to sai jini gurɓatacce baki irin mai kauri. To akwai jijiyar da Allah halitta wanda yake faɗa, ita ake kiranta aurida, ita ko mai ƙarfi ce, sai ya bi ta cikinta ya wuce, daman sama zai yana wucewa ba zai tsaya ko ina ba sai zuciya. In ya je zuciya sai ta buɗe, sai ta shiga cikin aljihun zuciya na sama kuma na dama. In ya shiga wannan to kuma in ya cika, sai kuma wannan tantanin akwai wani abu da ke sa sammama, shi kuma sai ya buɗe, sai jinin ya zuba aljihun zuciya na ƙasa na dama. In ya shiga cikinsa ya tattara, sai kuma zuciya ta harba shi ya sake fita ta cikin wata auridar dai, ita ma jijiyar aurida ce, warid ne, in ta fita ta cikinsa sai ta harba shi sai ya shiga cikin huhu. To idan ya shiga cikin huhu, huhu ne zai tsinka shi, sai ya zama tsararo irin yadda muke ganin su, sai ya zama ja, sai zuba masa sinadarin gas a ciki, in ya zuba masa oxygen, to daga nan kuma sai huhu ya gama aikinsa, sai kuma ya tura shi. Yana fita daga huhu nan kuma jijiyar ita kuma ba warid ba ce, sharyanu sunanta. Ita kuma kamar irin roban nan da ƙananan yara mai maciji da suke hurawa ɗin nan, kaga tana ne da junanta, ita kuma haka Allah ita ba ta da ƙwari, saboda ita tsinkakken jini take ɗauka, ba kamar warid ba da yake ɗaukan gurɓatacce mai kauri, shine sharyan. In ya shiga ta cikin sharayan ɗin ya riga ya tsinke ya yi ja, to kuma sai ya shiga aljihun zuciya na sama na hagu, yana shiga ciki sai ya cika ta. In ya cika wannan sai sammama ta buɗe, sai kuma ya shiga na ƙasa. Yana shiga na ƙasa to jijiyoyi ne ga sunan sun yi sama sun yi ƙasa, sai ta harba a cikin duk sakan 8 sai ta kai jini ƙwaƙwalwa, a cikin duk sakan 16 sai ta kai tafin kafa. Haka za ta yi, ba za ta daina ba sai ran da aka fasa kukan mutum. To wannan shine abin da Shehu yake faɗa, irin aikin da ake samu a jikin waɗannan wato halitta. To shine a nan yake cewa fa yasihul badanu in kana al-giza'u sahihan, sai jiki yayi lafiya idan abincin ya zama ingantacce ne. Wa in zada al-akhlaqu ala zalika hasala al-maradu, amma idan halbu na jikin mutum ya ƙaru to sai kuma rashin lafiya ta faru. Sai ce bi ziyadati tilka ɗabi'a, da ƙaruwar wannan ɗabi'ar. A nan gurin yana gaya mana ne akhlaq na jikin mutum, ya gaya mana kamar da muka wuce, dan daman karatun sai da ya ta shimfiɗa. Halbu na jikin mutum akwai zafi, akwai sanyi, buruda da harara, akwai busa, akwai ruɗuba. Sannan a jikin mutum ɗin an yi tsari, akwai safara wato shawara, akwai wanda Allah ya gina jikinsa wato mafi yawan halittarsa sinadarin da yake na shawara ya fi yawa a jikinsa. Akwai kuma saudawi wanda shi kuma amai ne ya fi yawa a jikinsa. Akwai balgami wanda majina ce tafiya. To wannan su ne akhlaq. Idan aka yi rashin sa'a shawara ta ɗan yawa a jikin mutum to rashin lafiya za ta faru. Idan kuma aka yi rashin sa'a amai ne ifi yawa to rashin lafiya za ta faru. Idan aka yi rashin sa'a jini ne ifi yawa to rashin lafiya ce za ta faru. Idan aka yi rashin sa'a majina ce tafi yawa to rashin lafiya ce za ta faru. To Shehu yana so ya gaya mana ta hanyar abinci da muke ci da ba ma aunawa, kowane abinci yana da abokin zubinsa. Akwai abincin da shi ke ƙara yawan amai, halɓi na amai in kana cin sa to zai tashar maka da amai. Akwai abincin da in kana ci shi ke tada majina. Akwai abincin da in kana ci shi ke tada jini. Akwai abincin da ke shi ke tada shawara. To shi ne ke cewa in abincin lafiyayye ne baya tada ɗaya daga ciki ko kayi shi a aune to za ka samu lafiya. Amma da an yi rashin sa'a ɓangaren amai iƙaru, ka ci mai tada amai, ka dinga yawan cinsa to har ya tayar maka aman ya ƙara maka sinadarin amai ya yawa to za ka faɗi rashin lafiya. Idan kai ta cin wanda yake ƙara sinadarin wato jini, jinin ya hau yawa to za a ce jinin mutum ya tashi. In kuma ka ci wanda yake ƙara shawara to shi kuma za ta tashi. To shine abin da Shehu yake faɗa mana a nan. Sai a gaba ne zai dinga lissafa mana ga yanda ake cin abinci, wanda in ka ci kaza ka ci kaza zai tashi kaza, to ga yanda za ka yi maganinsa. In ka ci kaza ka ci kaza ga yanda za ka yi maganinsa. Zai kuma gaya maka irin yanda ake cin abinci da damuna.
Domin jikinka ga yanda yake, ga yanda yake, in ba haka ka ci ba za ka yi lafiya ba. Sai ga maka yanda yake cin abinci da rani, zai ga maka yanda ake cin abinci zamanin ɗari, da lokacin da ake yanda ake cin abinci zamanin bazara. Kuma zai ɗauko maka irin su gero, su dawa, su masara, su shinkafa, zai gaya maka ɗabi'ar kowace da irin cuta take tayarwa. Zai gaya maka nama na shanu ga yanda yake, man shanu ga yanda yake, nonon shanu ga yanda yake. Zai gaya maka nonon akuya da naman akuya da na tinkiya da naman da ake farautowa da naman tsuntsu, duk sai ya lissafa maka daki daki. Ya ga maka ga inda baka kiyaye ba za a ganka rahoho kana tafiya a zahiri amma baka da lafiya. To in ya gama zai ga maka yanda ake yin exercise na jiki, yanda ake kaza. A ƙarshe kuma zai mana gana akan zuciya inda zamu gamu da Allah lafiya. To wannan shine abin da yi shi yasa kaga Malam Sa'adu Zungura yake cewa Shehu Abdullahi haƙiƙatan ya bar mana gadon gaskiya, muka lalata muka wargaza, gashi yau shi ane mana dariya. Ya yi tsari bawan Allah nan ba na wasa ba. Ya gaya mana duk yadda zaka kula da jikinka, hatta asuwakin nan shi ya gaya maka yanda ake yin sa a shari'a, da kalmomin da ake faɗan za a yi asuwaki, da wadda za a faɗa in an gama, da yanda ake jiƙa kan asuwakin, da yanda in ka gama goge asuwakin za ka duk sai da sai lissafa shi komai da komai. Yanda cikinka zai zama lafiyayye sai ya gaya maka yanda za ka yi a duk mako, ga yanda ya kamata ka yi. Wannan Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ara mana lokacin akan yanda za mu samu dama, kuma Allah ya buɗa mana ya haskaka mana. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara ɗaukakarsa da daraja ta lahira, Allah ya ƙara masa kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah ya amfane mu da wannan ilimi nasa duniyan wa ukhra.
Idan mutum da ya bi wa'ancan ka'idoji ko abubuwan da ya ci na abinci suka narke, sai ce ya sihul badanu in kana giza'u sahihan, jiki zai lafiya in dai abincin ya zama lafiyayyen abinci ne. To in zada al-akhlaqu ala zalika hasala al-mardu. Amma idan akhlaq na jikin mutum, wato kwaɓi da Allah ya masa, wani wato an kwaɓa shi ne da akwai amai, akwai shawara, akwai jini, akwai majina. To wani Ubangiji yakan sa kwaɓin amai ya fi yawa a jikinsa, sai ake da shi saudawi. Wani kuma kwaɓin shawara ne kan ɗan fi yawa, sinadarin ya fi yawa, sai ya zama safarawi. Wani kuma kwaɓin jini sai ya zama damawi. Wani kuma kwaɓin majina sai ya zama balgami. Wani kuma sai ya zama mu'tadil, daidai wa daida. To sai ce in mutum yana cin abinci, abin da ake ci yau da gobe, to akwai wanda shine yake tada amai. In dai ana cin sa, to wannan sinadarin jikin mutum na amai zai haɓaka yawa. Muddar ya haɓaka yawa wuce ka'ida, to mutum zai rashin lafiya. Haka kuma in yana cin abincin da mai tada majina ne ya sa kwaɓin majina ya haɓaka, to mutum zai rashin lafiya. Idan zai ci wanda yake tada shawara, to kwaɓin shawara ne zai haɓaka, sai mutum ya rashin lafiya. To wannan su ne wanda yake faɗa ɗin cewa wa in zadal akhlaqu ala zalika hasal maradu ya bi ziyadati tilka ɗabi'a, wannan ɗabi'ar in ta ƙare sai rashin lafiya. To shine a yanzu kuma shine zai mana maganar yanda ake samun kowanne yawa ɗin ya haɓaka a samu rashin lafiya. Sai ce fa ziyadatu khalqi safara, ƙaruwar shawara a jikin mutum, abin da yake kawo ta, sai ce bi akasar giza'il harri wal yabisi, ta yawan cin abinci wanda yake mai ɗabi'ar zafi kuma wato mai bushi. Saboda akwai yabusa, akwai ruɗuba, akwai harara, akwai buruda, wadda muka karanta ta, wanda su ne ɗabi'ar halitta ga baki ɗaya. To abinci akwai wanda yake wato Harun mai zafi ne kuma ya bisin kuma mai bushi ne, ba shi da ɗaita. Ba wai sai kaga ɗaitar a fili ba, shi a ƙa'idar ɗabi'arsa haka take. To shine sai kawo misali da abincin da yake da sai ce kal asali, kamar zuma. Ita zuma harra ce ya bisa, tana da ɗabi'ar zafi kuma tana da bushi. Sannan wasumi da kuma tafannuwa, ita ma tana da wannan ɗabi'ar, harra ce ya bisa. Idan mutum zai dinga yawan cin tafannuwa, to wannan safara ita shawara za ta yi yawa a jikinsa. In zai dinga yawan shan zuma, ya zama ɗabi'arsa ce kullum ya taka ta zuma, to wannan shawara za ta yawa a jikinsa. Sannan kuma sai ce wala hamul kabish, sai naman rago kuma, ya hasulu minhu suda'un fil ra'si, shi kuma ana yawan cinsa, shi ma yana da wannan ɗabi'ar, sai a dinga yawan samun ciwon kai, illatin naumi da kuma ƙarancin bacci, wa hararatul lamsi da kuma zafi a jikin tafin hannu.
Duk wanda ka zo gaisawa da shi sai ka ji jikinsa zum zafi, to wannan shine hararatul lamsi. Fa in adalahu, idan mutum ya daidaita shi bai damajil asda, ta hanyar magance ciwon kai, wa akalil baridin ra'ibi, da kuma cin abinci mai ɗabi'ar sanyi kuma mai ɗaita, to saha, sai mutum ya lafiya. In yana cin wayancan ya yawa, shawara za ta yi yawa a jikinsa, to sai ya nemo abincin da yake raɗabun baridun, to yana cinsa sai ya komo daidai. Wa illa, ya ce in ba haka ba, yufdi ilal isfirar, sai abin ya bashi zuwa cutar shawara, sai mutum ya kamu da shawara. Wal aurami sulba, da kuma kumburi wanda yake mai tauri, wato zai kunkumbura amma ba irin kumburin da zai ruwa a fasa a matse ba, shine al'auramu sulba, za a same shi da wannan, ko al'auramu salba, ga kumburi amma mai tauri, ba inda za a taba a ce an huda shi da wani abu ko an masa tsakiya ya fita. To duk wannan shi yake kawo haka. Shi sa mutum da yake fama da ita shawara sai ga duk kumacinsa sun kunkumbura, sai a dinga cewa ka gan shi nan mai fara ne. To irin wannan ne. Sai wa humal gibbi, sai kuma zazzaɓi. Shi humal gibbi dan zazzaɓi sunaye ne da shi, akwai humar rubu, akwai humal gibbi, akwai humal mudbika. To ita humal gibbi hiya allati tanubu yawman wa tajibu yawman, ita ce wadda yau za ta zo gobe kuma ta ɗauke, jibi ta dawo gata ta ɗauke, haka zai dinga wa mutum. Amma humar raji'a ita ce zazzaɓi irin na malaria wanda zai waye gari kamar duk la'asar, mutum zai wuni lafiya ma daga yin la'asar sai gab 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 gab. To wannan ita ke kira humar raji'a. Amma humar gibbi ita ce yau a yi zazzaɓi gobe kuma a watsake, jibi a yi zazzaɓi gata a watsake. To ita waccan cuta ta shawara ita ce take haifar da wanta, haifar da kumburi ta kuma haifar da shi wannan irin zazzaɓin na yau ya zo gobe ya wuce, yau ya zo gobe ya wuce. To shi kuma malam abin nan tsarin Bahaushe a wajen shara da ya ga ido ya kore, shikenan sai ya ce a dinga jiƙa, a dinga tafasa abin nan darbejiya da safe, dinga ɗaɗɗaka yana cika cikinsa. Shikenan a ƙarshe sai ya sha shi kuma ya faɗa cikin garari. Saboda shi mafi yawan kore na ido in ka gan shi yana yi, to mafi yawa akasari ba shawara ba ce, ciwon hanta ne. Ita kuma hanta ba ta son ɗaci. Da mutum ya ji sai abu ya rikice, sai ya ɗauke shi ranga-ranga a tafi da shi asibiti. To mutanenmu suna ta irin wannan. Da mutum ya ga idon ɗansa ya fara yin kore yana ƙara zama fatau ɗin nan, to ba zai dinga jiƙa ko tafasa wannan ina ba shi ba ita darbejiya, sai ma zai ga likita. Kafin ya ga likita da ya ga wannan ya ga zai ja masa lokaci, dama ya dinga siyo fenta sai dinga ba shi. In wani zazzaɓi ke yana ta jin wani abu, daga ran da ya fara bashi fenta, ya bashi kwalaba ɗaya biyu uku ya sha rana ɗaya, zai ga abin ya fara sauƙi. Dinga bashi rake yana sha, gulkur yana sha, zuma yana sha. Da ya ga likita zai nuna masa abin da zai sai sa shi ta bashi abu mai zaƙi, nan da na sai ta watsake ta koma daidai. Kuma a cikin maganganun da muka yi a baya mun ce dama Annabi alaihi salamu daga cikin tsarinsa in zai sha ruwa sai ya zuba wani abu mai zaƙi a ruwan sannan ya sha, saboda hanta ta samu cikakkiyar lafiya. To wancan kore na ido ba shine ke nuna alamun shawara ba, sai dai Bahaushe ne kawai ya yanke nan da na sai dinga ɗirga mutum ɗaci. In aka yi rashin sa'a hanta ce da matsala shi sai ta rikice gaba ɗaya. To sai Shehu ya ce fal yajtahid, lalle ne mutum ya iya ƙoƙarin sa fi musahil safara, cikin abin da yake wato fitar da ita wannan shawara, maganin da yake narkar da ita ya raba mutum da ita, shine musahil. Shi musahilu a ka'ida ta larabcin ake musahil, wato abin da yake warware ciki, ya sa mutum ya ta tsuguno ya gudun dawa, da abin da yake cikinsa ya fita, shine musahil. Idan ka sha musahil balgami to gudawa za ka yi ta yi, duk abin da yake ciki sai ya fita. Shi ma safara ɗin in ka sha maganinta, wani sai dai ka yi ta tsugunawa, wani kuma sai ka yi ta amai, duk abin da yake cikin wani abin sai ya fice, shi kenan sai mutum ya zauna lafiya. To sai ce sai mutum ya ƙoƙari ya nemi menene maganin da yake tsinkar da ita shawara, yake wato zagon yadda ita ya fidda daga jikin mutum, sai mutum ya je nemi wannan. Shi ko mutum zai nemi wanda Allah ya sa suke da maganinta, ya bincika inda suke sai ya nema, sai a bashi da ya amfani da shi, shikenan. Amma na son ja hankalinmu mu sani cewa mai zuma shi ne ke tallan zaƙi, mai maɗi shi ke tallan zaƙi, mai zuma sai dai a je a tadda shi a gida. Wannan ya isa kowa ishara. Mai maɗi shi ke tallan zaƙi, amma mai zuma sai dai a tadda shi a gida. Abin da nake nufi a nan dan fito da abin sosai, mafi yawan mutanen da suke da magani kasadin ba sa talla.
Ko ba sa yawo. In kana nema sai ka bincika wane ne yake da maganin shawara kasadin kalfiyan, ka je ka neme shi a duk inda yake, amma kar ka yarda da masu yawace yawace ƙuran. Wannan ba dole ba ne a samu haka. Amma kuma lokacin ana samun wani abin na Ubangiji kuma subhanahu wataala, wannan zagayen yana yawan, amma yana da abin kamar yankan wuƙa shi kuma. Dan haka dai in an ga abin ba illa bace wanda aka san yana da wannan yana, to in a iya amfani da shi. Amma kuma duk ka'idar da ya bayar, to mutum sai ya bi ta, kar ya kuskura mai abu ice ga yanda za a yi, shi kuma ya dubi girman jikinsa. Kamar yadda wani ya taɓa ya je ce ba shi da lafiya, majina ta dame, zai ba shi magani kamar ƙwayar dawa, sai ce ƙwaya ɗaya za ka sha, in an samu tsawon lokaci kaza kuma ka iya shan ɗaya. Da ya zo sai duba jikinsa, ya girgiza jikin, ya ce wannan girman jikin shine za a ce kamar ƙwayar dawa ta isar masa, ba sai ya sha biyu ba. Ya sha biyu, ya dinga shiga ban ɗaki, tun yana iya gudawa iya tsarki ya fito, sai ta kai ya kwanta a kwance shame shame haka yake ta yi. Sai aga yana miƙewa yana buɗe baki, yana miƙe yana buɗe baki, sai asibiti a guje. Aka je likita ya ta fama da kyar ya tsaye da abin, aka yi ta magani, da ya samu sauƙi aka bashi. Likita ya ce kullum sai an dafa masa kaza, sai an kwan 40 ana masa ka, ana dafa masa kaza ana bashi. Tafiya ma sai da aka koya masa tata ta kamar ƙaramin yaro. Da ya samu sauƙi sai ce ba kwa jin nake kwarara ihu, wai wannan ashe buɗe bakin da aka yana miƙe kafa, shi wai shi ihu yake iya ƙarfinsa. To maganin ya riga ya cinye ƙarfin kakaf, ko muryar ba za a ji ba. To rainin wayo ne ya raina maganin, ya ce wai kamar girman jiki har da girgiza dantse, wai wannan maganin ya za a yi wai a ce kamar wannan i. To da haka mutum ya yi la'akari sosai, saboda lafiya tana da hatsari ƙwarai da aniya. Sanin wanda isan abu shine babban abu. Dan annabi suna cewa in zaka je kai magani ka tafi gurin wanda ya iya, ya san harkar maganin, kar ka je gurin wanda bai sani ba ya salwantar maka da lafiya, domin baka da jari kamar ta. Sai Shehu ya ce wa ziyadatu khalqid dami, ƙaruwar ɗabi'ar jini a jikin mutum, shi kuma yana faruwa da bi iktisaril harir radibi, da yawaita cin abinci wanda yake mai ɗabi'ar zafi kuma mai ɗaita. Sai ba da misali ce kalbaɗa ihi, kamar biɗih shine addasmiya. Biɗih su ne wancan laraban suna ci da shi haf haf, ana ɗaukanta da cewa ita ce wannan da muke yin taushe da ita, kabewa wadda ake zuwa a yi miya da ita, mutum a yi miyar ya zo ya dinga a dafe masa ita, kurin ya zo ya dinga ɗiban kabewan nan kamar nama yana ci. In dai zai dinga wannan da yawa, to zai tasarwa da kansa yawan jini, kuma lamarin jini zai yawa, jini zai taso masa ya yawa a jikinsa. Sai ya ce ya ƙa'u min husuda, amma ana ya ce ya kaɗau, amma abin ƙa'ida ya ƙa'u min husuda ne, ta hanyar wannan ne ciwon kai yake faruwa. Sannan wa izamul uruq, da kuma tashin jijiyoyi su birɗin birɗin jijiyoyin mutum. Wal galyanul harara, harara ta jikin mutum wadda Allah ya zuba, wadda yake jin komai ya gari ya zama daidai, wadda idan ta sirare shine mutum zai dinga makyarkyata, kaga yana jin zazzaɓi, sai a ɗauko bargo da waye a dinga rufa masa. To harara ta sirare. To wannan harara ta jikin mutum wacce ta sa yake jin duniya ta yi masa daidai, ba sanyi ba zafi, to ita kuma sai ta hau, sai ta yawa cikin, sai mutum ya rikice. Sannan wanda ba ku badani, sai jikin kuma ya dinga tafasa, ko sai dinga jin jikinsa yana zafi zau, wanda in ka taba kai ba za ka ji zafin ba, amma shi jikin nasa zabalbala yake yi. To wannan yau jini ne yakan kawo haka. Yace fa in qada azalika bi damadil asda, idan ya yanke wannan ta hanyar maganin ciwon kai, wa shirbil halli, da kuma shan hallo. Amma hallo mafi yawan mutanen mu suna fassara shi da kunu, amma wannan hallin ba kunu ba ne irin na tsamiya, magani ne mutum ya ƙasashen Laraba ya ce na son hallo za su bashi. Sauran kantuna suke sai da kayayyaki irin da suke zuwa ƙasashe su siyo suna da irinsa. Sannan wa akalil hamidi, da kuma cin hamid. Wato hamidu a tsarin dokoki na abinci Laraba suka ce hamid wato a cikin darajojin abinci ne. Abinci sun ce yana da wajen daraja shida. Akwai carbohydrate, shine mafi yawan abincin talakawa a duniya. Sannan akwai wanda yake fat, shine wanda ake ɗaukansa kamar kitse, ko na dabba ko kuma na 'ya'yan itatuwa. To amma shi hamid ɗin nan a cikin kitsen dabba da kamar man kifi ake samunsa, da kitse na jikin dabba kamar man shanu ana samun hamid a jiki, kamar wato man kifi ana samun hamid a jiki. Sannan kamar hanta a ci wannan kaɗai ita ma na samun hamid a jikinta.
Sannan wani abun kuma a cikin abubuwan da suke kwarra ana samun hamid a ciki kamar tumatiri, ana samun wannan. Yace to wani mutum ya zama na jinin ya hau yayi yawa, to sai ya samu abin da yake akwai humuda a cikinsa kamar su tumatiri, irin waɗannan kamar ganyayyaki haka masu ɗan wannan, to sai ya zama na wannan zai ci, ko kuma hallu in yana cin irin wannan to sai ya rage masa bayan ya yanke wancan zazzaɓa wannan ciwon kan. To ya ce in mutum zai haka yana daidaita cin abincinsa saha, to sai ya zama mai lafiya. Wa illa in kuma ba haka ba ka bari jinin ya hau ɗin, ya fudi ila galayani dami, sai ya kai zuwa tafasa jini. Shine sai ka ga mutum jikinsa an ce yana borin jini, sai ga jikinsa burɗin burɗin. Sannan wa humuratul ainaini, da kuma jan ido, sai idanun mutum ji su ja. War Ramadi, da kuma ciwon ido. Ramad shine ciwon ido, mai ciwon ido ana ci da shi ramdanu. To wanda bai san larabci ba, mutum yana ciwon ido sai ya ce yu'ani min maradil aini. To da ya ce maradil aini, wanda duk ya san larabci kuma ya san kambun baka ne ya taba shi, wanda ba wuce yake sha maita, wannan shine ainu a larabci. Amma in ciwon ido ne ramadu ake cewa da shi, mai ciwon ido kuma ramdanu. Sannan wal jidri shine ƴaƴan rani kenan, abin nan ƴaƴan rani zanzana ita ce jadri. To mutum zai gamu da wannan. Wadda mamil, da kuma da mamil su ne ƙuraje duk su fito masa, dummalo guda ɗaya da mamil kuma da yawa. Wala auramin rahawa, sai kuma kumburi wanda yake ba mai tauri ba, in an taɓa gurin sai a jin shi laƙoƙo, duk jini ne yakan kawo wannan. Sai ce fa ya taji ilal fasdi, sai zama yana buƙatuwa zuwa tsaga, wanda Bahaushe yake cewa da shi shiɓan jini. Irin mutum yana a ɗan tsaga gurin, a tsaga goshinsa ga jini fau ya fita. Yace to yana buƙatar wannan wal hijama, ko yana buƙatar yin ƙaho, ko kuma sauran abin da zai iya janye wannan jinin, aka yi shi a zuƙe abin. To wanda ya game da matsalar jini, to wannan zai yi sai ya watsake. Sai ce wa ziyadatu khalqil balgami, amma.